Irin rashin adalci wanda aka yi mini a wannan jam'iyya tamu ta ADC. Yanzu mutum wanda ya takarar gwamna aka ba shi haƙuri aka ce ya takarar sanata, kuma a wayi gari a yi mishi zagon ƙasa, a yi mishi wannan rashin adalci cikin jam'iyyar shi, kaga abu ne wanda bai yi daɗi ba. Ya san da sunana aka bada a matsayin ɗan takara unopposed wanda bai da abokin hamayya. Mutane na da agents ɗina duka suna da videos na wannan election da aka yi. Babu wanda bai san da cewa lalle lalle ni aka zaɓa ba. SSS suna wurin, Civil Defense suna wurin, INEC suna wurin, agents ɗina suna wurin, commissioners na zaɓe duka mutane na waɗanda ni suke wakilta wurin duka suna wurin. Kowa ya san da sunana aka yi zaɓe. Kuma an ayyana ni a matsayin wanda ya samu ƙuri'a kaza, wani shi ma ya samu ƙuri'a kaza, wani shi ma ya samu ƙuri'a kaza. To amma abin mamaki, an yi zaɓe kamar yau, kamar gobe da safe da asuba aka yi declaration, sai gashi an ba da sunan wani wai shi Alhaji Shehu S. Rafi a matsayin shi ya ci takarar sanata ta kujerata. Barista Bello Galadi, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi takarar gwamna a jam'iyyar ADC na jihar Zamfara a wannan zaɓe na 2027. Na kira wannan taro na manema labarai domin na ga ina da haƙƙi ko wajabci na sanar da magoya bayana halin da nake ciki daga lokaci zuwa lokaci, musamman abin da ya shafi tafiyata ta siyasa. Kamar yadda na yi bayani kwanukan baya, muna cikin wannan takara ta gwamna, aka nemi mu zo mu zauna dukanmu mu 'yan takara domin a tattauna abubuwa masu muhimmanci da suka jiɓinci siyasa ta ADC ta jihar Zamfara. A cikin watan 5 na wannan shekara, ina ganin 12 ga watan 5, 2026, muka yi zama na masu ruwa da tsaki na jihar Zamfara na jam'iyyar ADC a garin Abuja, wanda Janar Kabiru Nadama ya jagoranci wannan zama ɗin. Janar Tukur Gusau yana a wannan wuri, Honorable Atiku Sale yana a wannan wuri, wanda shi ne mataimakin National Welfare Secretary na ADC. Honorable Shehu Maishanu Gulubba, wanda shi ne chairman na party, shi ma yana wurin. Sannan duka 'yan takara, His Excellency Mahadi Ali Gusau yana wannan wuri, Malam Abdulmutallaf yana a wannan wuri, wannan Shehu Isa Bardan Gusau shi ma yana a wannan wuri, ni ina a wannan wuri, kowa yana a wannan wurin. A wannan zaman ne aka bijiro mini da tsarin da jam'iyya ta yi na zoning na kujerar gwamna. Aka nuna min cewa ita kujerar gwamna an karkatar da ita zuwa Zamfara Central. A wannan zaman ne shugabannin jam'iyya, musamman shi Janar Kabiru Nadama, aka bani haƙuri da cewa in yi haƙuri in yi takara ta sanata na Zamfara North Senatorial District. Na yi musu bayani mai kyau a wannan wuri cewa to, ba wai ina adawa da zoning ba ne, sannan kuma a dukkaninsu ina ganin mutuncinsu da ƙimarsu, ba zai yi su ce ga abin da suke nema alfarma a wurina ba, saboda ni tawa biyan buƙata in ce musu ba zan yi ba. Na ce musu zan je in yi shawara da mutane, illa dai kawai dai la'akari da ƙalubalen da ita ADC take da shi, ina da sha'awa ta in ga wane ne za a tsaida a matsayin ɗan takarar gwamna, tunda ni an fitar da ni.
Akan wannan uzurin da na bada yasa aka tafi akan cewa to ni na yadda akan cewa zan yi takarar sanata, amma dai ba zan yi saurin sayan fom ba sai na tsaya na ga wane ne aka tsaida a matsayin ɗan takarar sanata, sorry, a matsayin ɗan takarar gwamna na ADC. Na faɗa musu na ce ni abin da ban so, ban so ya zama ni in faɗi ɗan takarar gwamna ya faɗi. Ina son ya zama an sa ɗan takarar gwamna karɓaɓɓe, nagartacce, wanda ke tare da al'umma, wanda shi yana iya cin zaɓe, ni in ci zaɓe lokaci guda, ko kuma ya zama ni na ci shi bai ci ba, ko kuma shi ya ci ni ban ci ba. Amma dai a ce ni ban ci ba shi bai ci ba, wahalar banza, to shi ne nake ta yi tsalle-tsalle. Wannan yasa ban yi saurin sayan fom ba. Tunda dama an gindaya magana akan wannan sharaɗi ɗin. Sannan duk wanda na lissafa maka ɗin nan, wanda na lissafa maku ɗin nan, ya san da wannan tsarin, ya san da wannan yarjejeniyar, ya san da wannan arrangement ɗin da muka yi. Shi yasa ban sai fom da wuri ba. Bayan sayar da fom na, an rufe sayar da fom da kwana 2, muka yi shawarar cewa to ai duk yadda za a yi mu je mu sai fom ɗin tukunna. In muka sai fom, duk abin da shawara ta bada sai mu yi. To shine sai na je na sayi fom naira miliyan 10. Ranar da muka sayi fom, muka je party office. Muka ce musu to gashi mun sayi fom, gashi mun zo account section don su bamu receipt. Suka ce to wannan issue na sai da fom an riga an gama, sai special cases ake treating. Na ce musu ai case ɗina special. Suka ce ya aka zama special? Na ce to takarar gwamna nake, aka bani haƙuri aka ce in yi takarar sanata. Suka ce to dawa dawa ke takara tare da kai? Na ce musu dukkan waɗanda suke takara sun jaye mini. Suka ce to yanzu babu kowa kenan sai kai? Na ce lalle babu kowa sai ni. Suka ce ya za mu yi mu gane wannan maganan taka? Na kira Janar Kabiru ga wayata, na bashi su, ya yi magana da su, ya ba su tabbas cewa lalle lalle case ɗina special case ne. Da suka samu natsuwa suka bani receipt na form ɗin da na saya. Shi ne wannan na miliyan 10. Suka ce to yanzu ina zan je anshi form? Na ce to akwai wanda ke da alhakin harkan form na jam'iyya a mataki na jihar Zamfara, su bari in kira shi. Wanda nake nufi shine Honorable Atiku Sale. Na kira shi nan take. Na ce to gashi na sayi form, ina kake in zo in karɓi form don in cika? Ya ce to baya gari, gashi zai je Gusau, amma in bari in ya dawo zai kira ni domin mu zauna ya bani form in cika, shikenan kamar yadda kowa ya cika form ɗin shi. Na kira shi Janar Tukur, Janar Kabiru na dama na faɗa mishi. Ya kira shi Honorable Atiku Sale, ya tabbatar da wannan maganar da muka yi. Aka cimma matsaya akan cewa okay to in yi haƙuri. In ya dawo ran Talata kamar yadda ya alƙawari sai in zo, sai a zauna sai a bani form. Muka zo primary election na jihar Zamfara. Duk wanda ya ga yadda aka yi primary election ɗin nan ya san da sunana aka bada a matsayin ɗan takara unopposed wanda bai da abokin hamayya. Mutane na da agents ɗina duka suna da videos na wannan election da aka yi. Babu wanda bai san da cewa lalle lalle ni aka zaɓa ba. SSS suna wurin, Civil Defense suna wurin, INEC suna wurin, agents ɗina suna wurin. Commissioners na zaɓe duka mutane na waɗanda ni suke wakilta wurin duka suna wurin. Kowa ya san da sunana aka yi zaɓe. Kuma an ayyana ni a matsayin wanda ya samu ƙuri'a kaza, wani shi ma ya samu ƙuri'a kaza, wani shi ma ya samu ƙuri'a kaza. To amma abin mamaki, an yi zaɓe kamar yau, kamar gobe da safe da asuba aka yi declaration, sai gashi an ba da sunan wani wai shi Alhaji Shehu S. Rafi a matsayin shi ya ci takarar sanata ta kujerata.
Mutane na suka fara kira na. Ya za a yi mu zaɓe ka jiya? Sannan yau kuma mu ji an yi sanarwar wani a matsayin shi ne kuma wanda mu ba mu ma san shi ba. Na ba su haƙuri, na ce musu ku yi haƙuri, ba abin damuwa ba ne. Bayan ɗan lokaci, Honorable Kabiru Sale, Atiku Sale, shi Baradan Maro ya kira ni ya bani haƙuri, ya ce min in yi haƙuri, matsalar nan ta ba wata matsala ba ce, za a gyara. Na ce mishi ba komi Honorable, Allah ba da ikon gyarawa. Da aka ɗauki lokaci na ga bai gyara matsalan ba, na kira shi Janar Kabiru na Dama. Na ce mishi to matsalar na ina ganin sai ka taimaka, kaji kaji kaji, Honorable Atiku Sale yana ta mini yau da gobe da gobe ya kasa gyara matsalar. Ya ce min to in yi haƙuri in bashi lokaci, zai yi ƙoƙari a gyara matsalar. Shi ma ya zo ya kasa gyara matsalar nan. Kuma daga lokaci zuwa lokaci shi Honorable Atiku Sale yana kira na ya bani haƙuri. Barista Galadi, ka yi haƙuri, abin nan ina nan ina aiki a kai ne. Na ce ba damuwa. To sai da aka kai wata gaba ne da na fara jin na fara samun rashin natsuwa akan wannan tabbas da shi Honorable Kabiru Atiku Sale yake bani, shine sai na je na samu Sanata Aminu Waziri Tambuwal a gida Abuja. Na ce mishi ranka daɗe, kaji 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 matsalar da nake fama da ita. An yi zaɓe da ni, an zo an kawo sunan wani, sannan kuma har yanzu an ƙi bani form in cika form. Ya ce to ai wannan matsalar ba matsala ba ce, kai barista. Ka yi haƙuri ka ban mini wannan case ɗin naka. Zan yi magana da shi, zan kira shi Janar Nadama da shi Honorable Atiku Sale, zan zauna da su kuma yau ko gobe insha Allahu za mu kai ƙarshen matsalarka. So wannan tabbas ya bani na ji daɗi, na samu natsuwa cikin zuciyata, na kira mutane na duka na ba su haƙuri. Na ce su yi haƙuri. Za a kai ƙarshen matsalar tunda Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya shiga cikin magana. Aka zo aka ɗauki lokaci, yanayin aiki bai ba shi dama na ya zauna da su ba. Da naga an ɗauki lokaci shine na shigar da complaint ga National Legal Council na ADC a rubuce akan shi Shehu S. Rafi. Na yi musu bayanin cewa Shehu S. Rafi ba ɗan takarar sanata ba ne don bai takarar sanat da ni ba. Takarar House of Reps ya yi. Form ɗin shi na House of Reps ya sayi. Screening ɗin da aka yi mishi na House of Reps aka yi mishi. Takarar da aka yi da ya yi House of Reps ya yi takara, ba Senate ba. Sannan kuma wanda ya ci House of Reps ɗan Moriki ne, garin su ɗaya da shi da wanda ya ci da wanda yake da wanda aka bada matsayin sanata. Da member House of Reps ɗin da senator duk garin su guda, Moriki. Da suka fahimci bayani na, su legal counsel ɗin suka bani haƙuri, suka bani form na cika, na dawo da shi Safaki, aka yi mini screening. Suka ce mini babu wata matsala, case ya ƙare, dama can ba ɗan takara a wannan kujerar, ba a kai sunana ba, a kai sunan kowa ba, saboda haka an sa sunana a matsayin ni ne ɗan takara tun da dama ni ɗin ne. Kaga ai ni a iya fahimta ta matsala ta ƙare. Bayan kwana 4 da na kai form ɗina, bayan kwana 4 da na kai form ɗina, sai ga shi Honorable Atiku Sale ya sake kira na. Ya ce ya kira ni ne ya faɗa mini cewa Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya kira shi kan matsalata, kuma ya ba shi umarni cewa ya tabbatar da sunana aka bada a matsayin ɗan takarar sanata. Saboda haka yana son don Allah in kira Sanata Aminu Waziri Tambuwal in mai godiya akan wannan intervention, wannan shiga tsakani da kuma shiga cikin al'amari na da yi. Na ce mishi to ba komai, na gode ƙwarai. Ya ce yana son ran Monday, ran Friday ne muka yi magana da shi. Ya ce yana son ran Monday mu haɗu party office Abuja, ya bani form in cika. Na ce mishi to ni kan form na riga na cika. Ya aka yi ka cika form? Na ce to na yi complain, aka kira ni aka duba complaint ɗina aka bani form na cika kuma har na maida. Ya ce to ba dai damuwa, ka bari mu haɗu party office Tunda Aminu Waziri Tambuwal, Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya ce a gyara matsalarka ko da ba kai nika so ba. Haka ya faɗa mini, ya ce ko da ban da interest da kai, tunda Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya ce kai yake son a sa a matsayin ɗan takara, to za a gyara, ba wata damuwa. Ni ce to na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Nan take na kira Sanata Aminu Waziri Tambuwal, na yi mishi godiya akan wannan intervention na shi. Ran Monday da shi wannan ya ce in same shi office, party office, na je Monday ba mu haɗu ba. Ya ce in dawo Talata. Talata na koma ba mu haɗu ba, ya ce in dawo Laraba. Laraba na koma ba mu haɗu ba. So haka aka yi ta yi. Yana ta yi mini yawo da hankali. Ya kasa bari mu haɗu. Balle mu cika fom, balle mu warware matsalar, balle mu tattauna, balle ya bi wannan umarnin da shi Sanata Aminu Waziri Tambuwal ya bashi, da wannan alfarmar da Sanata Aminu Waziri ya nema a wurin shi. So haka aka yi ta yi. Har aka kai wannan gaɓar ta 12 ga wata ne da INEC ta rufe karɓar sunayen 'yan takara. Ta rufe portal ɗinta na ansar sunayen 'yan takara na abin da ya shafi shugaban ƙasa da 'yan majalisa na tarayya. To cikin baƙin ciki da alhini ina sanar da magoya bayana a duk inda suke a faɗin jihar Zamfara cewa sunan da aka kai ma INEC na sunan ɗan takara na Senate ba sunana ba ne. Sunan da aka kai, sunan wannan da aka yi declaration da shi, wanda suka ce min za a gyara matsalar, suka ƙi gyarawa. Sunan shi aka bada, shi INEC ta sani, shi INEC za ta yi mu'amala da shi a matsayin ɗan takara. So wannan shi ne abin da ya faru da ni, wanda nake ganin akwai buƙatar mutanena da al'ummata da magoya bayana, musamman na jihar Zamfara, su sani irin rashin adalci wanda aka yi mini a wannan jam'iyya tamu ta ADC. Yanzu mutum wanda ya takarar gwamna, aka ba shi haƙuri aka ce ya takarar sanata, kuma a wayi gari a yi mishi zagon ƙasa, a yi mishi wannan rashin adalci cikin jam'iyyar shi. Kaga abu ne wanda bai yi daɗi ba, abu ne wanda bai yi kyau ba. To wannan ya sa muka kira wannan taro na mutanenmu kamar yadda kuke gani. Mun zauna mun yi meeting, mun tattauna, an yi bayanai duka, na musu bayani na abubuwan da muke ciki. So mun yi kwamiti na mutum bakwai. Wannan kwamitin mun ba su kwana 7. Za su je su zauna su yi bitar waɗannan abubuwa da muka faɗa musu. Sannan su zo mana da shawara, menene makomar siyasanmu? Da bai yiwuwa kana siyasa, shekara ta 10 ina siyasa yau. Bai yiwuwa ina siyasa wani kawai ya zauna cikin ɗaki ya ɓata mini tsari, ya ɓata mini future don kawai tashi biyan buƙata. Tunda duk wanda ke irin wannan, to kai ka san ba wai ci gaban jam'iyya bane gaban shi. Duk wanda ke yi mini irin wannan abun, to kai ka san ba so yake a ci zaɓe ba. Yana da wata ajanda tashi ta kai ne. To ni a iya fahimta ta, abinda Allah ya sanar da ni shine dai cewa ita jam'iyyar ta ADC ba ta da sha'awa da yin wannan tafiya ta siyasa da Bello Galadi. Iya fahimta ta ke, abinda Allah ya sanar da ni ke. To ita kuma kaga tafiya da wanda baya da sha'awa da kai, kaga tana da wahalar gaske. Ba tafiya ta siyasa ba, ko tafiya ta mu'amala ta ciniki, gara ka yi ta da wanda yake son ka, da ka yi ta da wanda baya son ka. Ina da hujjoji guda biyu da suka sa nake cewa ba su da sha'awa da tafiyata. Farko farkon shigowata, Na yi ƙoƙari in daidaita rashin fahimta na faction da ke tsakanin ɓangaren shi Malam Shehu Gulubba da ɓangaren Kabiru Garba, Malam Kabiru Garba. Har na fara zama da Kabiru Garba, Chairman Kabiru Garba. Amma aka kai ƙarata, jam'iyya suka kira ni suka ce mini ba su da sha'awa da in ci gaba da wannan tattaunawa, saboda haka suna son in cire bakina akan wannan magana ta sulhu. To kaga ba su da sha'awa ga duk abun da ya shahi wani abun da za a ce gashi nan ni ne na samar da shi na ci gaba. Wannan ita ce hujjata ta farko. Hujjata ta biyu, bayan sallan nan babba da ta wuce, an yi rasuwa a gari na, garin Galadi. Mai martaba uban ƙasar Galadi an yi mishi rasuwa guda biyu. An yi rasuwa Galadi, an yi rasuwa Katuru. Kuma duk mutanen nan mutane na ne, aminai na ne, mun daɗe muna mu'amala da su ta mutunci ta mutuntawa. Na faɗa ma jam'iyya, chairman na local government na Ƙaura da na Zurmi da na Birnin Magaji da na Shinkafi cewa ina son su raka ni domin mu je mu yi wannan ta'aziyya garin Galadi. Sai da duk muka gama tsarin, ranar da za mu je Galadi da asuba, na samu labari cewa jam'iyya ta ce duk wanda ɗan jam'iyya kada ya bi ni. Na ce, ah, gari na zan je fa, ba wai kuma taron siyasa zan je ba, gaisuwa zan je. Ko ba don ina ɗan takarar sanata ba, matsayina na ɗan ADC, in na ce ina son a raka ni, ai tallar ADC ne za a yi. Tunda yawan mutanenmu da za a gani shi zai ba wani ya ji yana sha'awa na shiga ADC. Sannan in can za a tafi, kuɗina ne, ni zan kashe kuɗina. Ba party zai bani ba, kuma tallar jam'iyya ce nake. Suka ce a'a, su dai kada kowa ya bi ni, kuma suka hana kowa ya bi ni. Duk wanda ka ga na je da su wannan gaisuwar, so mutane na ne waɗanda muka yi Mai Zuma da su, da waɗanda muka yi PDP da su, da waɗanda suke cikin Bello Galadi Political Organization. Mutane ne 'yan gane kashe ni ɗina waɗanda su jam'iyyar ba ta iya hana su saboda ni na shigo da su cikin jam'iyyar. Kuma suna nan ko ina cikin jam'iyyar, suna cikin mataki na jiha, akwai cikin mataki na local government, akwai cikin mataki na ward ward. So kaga waɗannan misalai guda biyu da na ba da suna ƙara bani tabbaci a cikin zuciya ta cewa lalle lalle ni kaɗai ne nake son ADC. Amma ADC ba ta da sha'awa da ni. So wannan shine abin da yake faruwa. Za mu saurara mu ga a shi wannan kwamiti ɗin da muka yi na mutum bakwai, in ya kawo mana rahoto na matsayin abin da suke gani an mafita ga tafiyar mu ta siyasa, za mu kira kowa da kowa, mutanenmu kowace local government. Babu inda ba mu da mutane. Shekara 10 da suka wuce ko ina muna da mutane, kowace local government muna da mutane, muna da structure, muna da office. So za mu kira waɗannan mutanen namu waɗanda suke da haƙƙi gare ni abin da ya shafi siyasa ta, za mu gaya musu matsayin da wannan kwamiti ta cimma. A nan wurin za mu tantance menene makoma siyasa ta. Duk shawarar da aka cimma a wannan wurin to ita ce shawarar Bello Galadi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.